Idan sihiri ya yi tsanani a wurin mutum, sai ya nemi ganyen tumfafiya guda bakwai. In ya nemi ganyen tumfafiya guda bakwai, duk abin da nake gaya muku nan ku jarraba. Ni ma kaɗan ne ya hana na buɗe likitan, na ga ba zan yi arziki a wurin ba ne don ina son kuɗi da yawa. Eh? Ba hankuri a cikin tafiyan. In ka samu ganyen tumfafiya guda bakwai, sai ka rubuta ayatu sihirin nan. Yanzu musamman irin mafarki aljani aljani waye wayen nan, in ka rubuta ayatu sihirin nan gaba ɗayansu, sai ka ajiye ganyen, kada ka ajiye a rana, ka ajiye a ɗaki ya bushe, sai ka daka. In ka daka sai ka ƙulla, in ya zo ka ce kawo 50,000 mana. In ya ɗauka ya baka, sai ka ɗiga masa kaɗan ya je ya gwada. In Allah ya yarda, in baya bacci zai yi bacci, in ya dawo sai ka caje shi da yawa. Yanzu idan mutum ya samu damuwa, ƙafansa bai iya tashi, ƙafa baya iya tsayawa, an ce in gari ya waye sai ya je ya nemi gero da kuka sani nan. In ya nemi gero sai ya je ya samu shanun da ba su taɓa haifuwa ba, irin da ake ce biji biji nan, sai ya sa gero a ƙwarya, amma aka ce akushi zai fi, sai ya sa akushi, sai ya tada saniya, sai da safe sai ta yi fitsari a cikin geron, sai ya ce ɗaya, wancan ma ta yi fitsari, a ce biyu, wancan ma ta yi fitsari, a ce uku, sai ya yi bakwai. In ya yi bakwai sai ya bar geron, sai ya kwana 3 har ya fara ira, sai ya wanke, ya zubar da fitsarin, sai ya wanke. In ya wanke sai ya shanya, in ya shanya ya bushe sai ya niƙa. In ya niƙa ya rinƙa zubawa a jikin nono yana sha, zai tashi ya tafi. Akwai kuma wanda ake sa ƙafan a cikin man shanu, ƙafan zai shanye man shanu gaba ɗaya,